أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna darasi na 34 kenan a wannan rana ta 10 ga watan Sha'ban, shekara ta 1443 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ranar ai daidai da 13 ga watan uku shekara ta 2022 miladiya. Mun kammala hadisan da suke cikin kitabu sabr. A ka'ida kuma yawanci idan mun karanta babi, mukan yi wa babin alƙira alkhalfiya, ko mu ce mu yi duba ya aka yi malam ya tsara wannan littafin nasa. Saboda haka yau za mu duba mu ga ya tsara littafin ko ya tsara wannan babin, sannan kuma waɗansu abubuwa da ya kamata ya zamanto mu sake tunatar da kanmu, wanda waɗansu an faɗa, waɗansu kuma akwai buƙatar mu sake maimaitawa a cikin wannan babin na Asabar. Kamar yadda muka gani, malam Allah ya mar rahma ya kan fara ne da ayoyi kamar yadda ya fara, amma farkon abin da ya fara, yadda ya tsaro babin, dan waɗin zai zaton kawai ya zaɓo hadisan ne ya zuba kamar yadda nake faɗa a can farko, amma Imamun Nawawi da fikihu yake bin wato tsarinsa. Abu na farko shine haɗa maka Asabar da ya yi, sai ya ɗauke maka shi gaba ɗaya daga ƙasa, sai haɗa maka shi da Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya kawo hadisin farko shine hadisin Abu Malik Al-Harith ibn Asim al-Ash'ari, wanda ya ce maka wasabru diya'un, wasabru diya. Mai da an ce maka haske, kai ma ka san inda haske yake tahowa. Haske baya bullowa daga ƙasa, haske daga sama yake tahowa daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Saboda haka idan Allah ya sa maka wannan hasken a cikin zuciyarka, to shikenan sai ya zamanto gaba gari ka haske, baya gari ka haske, hagu gari ka haske, dama gari ka haske, daga sama kuma hasken ya taho, kamar yadda misali mutum yake karantawa a wannan. Kuma mun yi bayanin bambancin tsakanin nur, misali nur ya zama bai zama nur ba, ya zama diya, wasabru diya, saboda hasken zaka dosana ne daga wani waje, sannan sai ya zamanto ya kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala huwa alladhi ja'ala shamsa wallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara Nura, wal qamara Nura. Suka ce shi abin nan wata yakan samu hasken sa ne daga hasken wato hasken rana. Saboda haka kamar malam yana gaya maka cewa wannan hasken ba ka iya samun sa mubasharatan sai daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Wani fa kana son ka nemi, wato in kana son haƙuri, haɗa da Allah. In baka haɗa da Allah ba, baka samu wannan haƙurin ba. Duk iya wato dabarun da aka koya maka na abin da za a ce ka riƙe kanka, self restraint ko waɗansu abubuwan, za a ga cewa ba za ka iya ba, baka san lokacin da zai kubuce maka ba. Saboda haka farkon al'amari sai malam ya kawo mana. Abu na biyu shine malam sai ya kawo mana kan cewa wato idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da abu a matsayinsa na wakilin Allah, to ko da wannan abin gaba ɗaya shi zai rasa, zai bayar. Shine hadisi na biyu da muka karanta, ko an tuna? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, ya bayar har sai da suka kai shi yake cewa duk wani alkhairi, manufa kuɗi na wani abun duniya da za ku samu a wajena, in dai akwai, falan addakhirahu ankum, ba zan riƙe shi ba, zan ba ku. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wakilin waye? Wakilin Allah ne. Idan ya zamanto wakilin Allah ba zai hana ka ba, ina kuma ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa ya faɗa maka baro baro a cikin suratu Ibrahim, ya ce wa sakhara lakum ma fil ardi jami'an minhu. Dukkan abin da yake ƙasa ya hore maka, zaka iya samu. Shi yasa kuma ya ƙara ce maka wa atakum min kulli ma sa'altumu. Kulli, duk abin da ka tambayi Allah zai baka. To amma ina matsalar take? Matsalar ita ce lokacin da zai baka ɗin, kai kuma kana kallon wani waje. Misalin da yawanci malamai suke buga shine Ubangiji subhanahu wataala yana da ƙofofi da yawa da yake buɗe.
Sai ka zo ka tarar kai kana ta kwankwasa wannan ƙofar, to sai zamanto an rufe wannan ƙofar. To idan an rufe wannan ƙofar, za ga akwai ƙofofi da yawa a buɗe. To kai kuma in ka nace cewa sai ta wannan ƙofar za ka fita, shikenan ba za ka fita ba. Kuma har lokacin ya ƙure, alhalin da ƙofofi da yawa, sai ka zo ka tarar mutane, ya aka yi, wane ya zo ya wuce ni, wane ya zo ya wuce ni, wane ya zo ya wuce, ta ya aka yi aka yi haka? Sai ka rinka zargin kamar cewa an ki buɗe maka ƙofa bayan kana ta roƙon Allah, alhalin kai ne Ubangiji ya bubbuɗe maka ƙofofin, ka ce a Allah in ba ta nan ba kawai ni ba zan fita ba. Wani ba aikace kenan. Ɗaya daga cikin sarakuna, yanda misali mutum zai ga cewa yawanci Ubangiji ya kawo warakar abubuwa amma ba ma kallo. Ɗaya daga cikin sarakuna sai zo aka zo wajen ɗaya daga cikin fursunonin yaƙi, wanda a fursunoni wanda aka kama an yanke mar hukuncin kisa. An yanke mar hukuncin kisa. Ya zo tare da fadawansa, aka zo har cikin kurkukun. Aka ce mar za a buɗe ƙofar kurkuku, za a buɗe ɗaya daga cikin wato ƙofofin kurkuku, za a bari a buɗe na gwargwadon awa ɗaya. Saboda haka ka fita kawai ka tafiyar kan ka fita shikenan ka tsira. Suka fita suka ba shi waje. Saboda haka shi kuma da yake tunda dama ya iya wannan, wato kamar ka iya cewa criminal ne, ya san hanyoyi da yawa, ya san kuma ƙofofin kurkuku. Yana zuwa sai ya bi ɗaya daga cikin hanyoyin da yake tunani, inda cewa kai za a bar ƙofa guda ɗaya. Ya bi wannan, ya yi ta bi surkuku, ya shiga ta nan, ya shiga ta nan, ya shiga ta nan, har ya haƙa ya fita. Yana tunanin wannan ƙofar tana bullewa, har sai da ya je sai tarar ƙofar ashe akwai taga, abin akwai bagla wanda ba zai iya fita ta wannan ƙofar ba. Saboda haka kafin ya dawo dama awa ɗayan ma, saboda nisan inda ya tafi ɗin da yanda ya tabi. Saboda haka ya dawo, sarki washe gari ya dawo, haka ce aka yi baka fita ba? Sai ya ce ai ya bibbi ƙofofin ya tarar a buɗe. Ce ka bi babban ƙofa wadda ƙofar ta nan ake shigowa, ta nan ake fita? Wani ba ita asalin ƙofar da ake shiga, wanda asalin ƙofar da ake shiga, kaga yawanci mutane sai su ɗauke kansu sai su kalli wani waje can. Shi sai ya tafi neman ƙofar wata ƙofa a can. Shi kuma sarkin yana nufin ƙofar dai da na shigo da ƙofar da na fito a buɗe za a bar wannan ƙofar. To yawanci Ubangiji yana yi mana irin wannan buɗe ƙofofin, mu kuma sai mu tafi neman abu a wani waje. Kuma yawanci har matsaloli da yawa da muke ciki, wannan na daga ciki. Ubangiji ya buɗe ƙofar, sai mu ce a'a, bari mu je mu nemi wata ƙofar wadda ƙofar da tafi wahala. To sai ya zamanto mu yi ta nema, mu yi ta nema, daga ƙarshe sai mu je mu tadda bagla a wannan wajen. Kafin mu dawo kuma waccan ƙofar lokacin buɗe ta, lokacin rufe ta yayi, sai ya zamanto an rufe ta. Na ba ta an fahimci wannan. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka cewa in dai akwai alkhairi ba zai rufe maka wato Ubangiji baya rufe ƙofa. Ina matsalar take? Matsalar tana daga kallon mutum ne. Shi yasa a cikin shi wannan dai hadisin da ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ƙoƙarin ɗauke ka daga abin da ka saba na al'ada zuwa abin da yake ba shi kenan ba. Ya wani yastaghni yughni Allah, wa man yasta'fif yu'iffu Allah, wa man yatasabbar yusabbiruhu Allah. Duk ya gaya maka waɗannan abubuwan. Me misalin waɗannan abubuwan? Bari in ba da misali. Yanzu idan kana son ka sai iPhone 11, ɗaya daga cikin wayoyi da ake kira iPhone 11, wannan wayar da misali ake sayar da ita ko abin nan. Ran da ka fara sawa a ranka cewa za ka sai iPhone 11, za ka fara ganin mutane ashe akwai waɗanda suke da ita. A san ko an gane misalin da nake faɗa. Amma yanzu baka taɓa sa iPhone 11 a ranka ba, ba za ka taɓa ganin ta ba. An fahimci wannan misalin? Yayin da misali a ranka ka yi tunanin cewa waɗansu kalar shiga ko yadi ko wani abin ake yi, kawai za ka ga mutane ashe an fara kuma wannan shigar, sai kai ma wato da yanayin ɗinkin da yanayin salon da yanayin waɗannan abubuwan, sai ka ji ka fara ganin mutane sun fara abin nan ɗin, amma baka sa ranka ba ka gani ba. An sani ko wannan ni idan ka mai da hankalinka kan cewa wani abu za ka gan shi, to za ko ka gan shi. Amma idan baka sa ba, ba za ka gan shi ba, ba za ka gan shi ba. Shine wa man yastafif yu'ifu Allah. In ka ɗauke idonka baka gani ba, ba za ka gani ba, ko ba zai dame ka ba, kuma sai ga rayuwa ta yi maka daɗi.
Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, ina jin na faɗi kissarsa cikin Abu Muslim al-Khawlani, tabi'i ne, wanda shine har Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake cewa na so in ga wannan domin in sumbace shi, wanda aka jefa shi a wuta bai ƙone ba. Na taɓa kawo ina jin kissarsa ko abin nan. Wato yana zaune da shi da matarsa, yanda yake da matsayi da mukami da wato yanda ake girmama shi a cikin tabi'ai saboda nagartarsa da kuma matsayinsa da iliminsa. Sai zamanto Abu Muslim al-Khawlani bai damu da irin rayuwa, yana son ya rayuwa irin ta wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, babu dai wani abin duniyan nan ba sai ya tara ba. Kuma haka yake da shi da matarsa, kuma ana zaman lafiya kullum cikin aminci, cikin jin daɗin rayuwa. Kwatsam sai wata ta shigo gidanta take ce a yanzu duba gidanku, duba ɗan ɗakin da yake ciki, duba yanayin yadda yake rayuwa, duba kayanki da yake ciki. Yanzu kamar matsayin Abu Muslim al-Khawlani, wanda idan yayi wa Muawiya, lokacin Muawiya ne ibn Abi Sufyan, yayi wa Muawiya, wallahi in cika garin nan za a yi da kaya Muawiya zai cika saboda shi. Amma ke yanzu kin zauna kin ƙi yin kaza, kin ƙi yin kaza, kin ƙi yin kaza, alhalin za ki iya yi. Shi mijinkin ba mai da hankali kika yi ba, ba ki zamantowa, amma wannan rayuwar da kuke ai ba rayuwa ba ce. Tana fita sai Abu Muslim al-Khawlani ya dawo. Ka'idarsa yana da wajen shigowar kamar soro uku ne a cikin gidan nasa, irin soro da muke na da, zai shiga nan, zai shiga nan. To in ya shiga na farko zai kabbara, ita kuma za ta yi kabbara. Idan ya shigo na biyu ta yi kabbara, ya kabbara, haka dai har su zo. Irin zama dai irin na jin daɗi, irin wato za ka iya cewa kamar su kalmomin soyayyar su shine tuna Allah, saboda muna tare an haɗe mun fa Allah subhanahu wataala ya haɗa mu. Saboda haka da ya dawo bayan wannan matar ta zo sai ya kabbara, sai ya ji shiru, sai gaban sai ya faɗi. An tana za ka iya tunanin rashin lafiya, za ka iya tunanin mutuwa, za ka iya tunanin bata nan. Ya ƙara yin na biyu babu, ya ƙara yin na uku babu. Sai ya shigo gida sai kuma ya ganta a zaune lafiya. Sai ta ji ai kaza, yanda yanzu wannan yanda Allah ya maka kaza, ya ma kaza, mu zo mu zauna cikin wannan rayuwa kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Abinda bata taba gani ba, wata bata taba gani ba, wata ta sa ta gani. Shikenan sai ya ce wallahi wannan ba tunaninki ba ne, wata ce ta zo ta gaya miki, kuma duk wadda ta gaya miki wannan Allah ya makantar da ita. ‘Yan mintuna sai ga wannan matar an riko ta an shigo da ita a makanci, saboda ta san addu'ar sai, saboda yana daga cikin wanda idan suka yi wa Allah addu'a yanzu yanzu kuma zai amsa masu. Saboda kaga yana da makamin da ita matar ma da ta tambaye shi wannan da ya fi, dan in ya ce wa Allah arzita mun arziki wanda babu iyaka, ya fi akan ya je wajen Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ya ce ba mu. Bin ne sa na kawo wannan misalin saboda yana ɗaya daga cikin matsaloli yanzu da muke misali fuskanta. Kamar yadda wani yake ba da misali, ya ce kana zaman lafiya wani lokaci da kai da ɗanka, ɗan naka watakila ya samu aiki, ka ce yana Abuja ko yana wata ƙasar ma, kuna ɗan yana ɗan yi ma waya bayan lokaci lokaci, ya bugo maka waya ku ɗan gaisa, ina nan kaza da kaza, abban ina nan lafiya kaza, ya ɗan aiko maka da kuɗaɗe watakila 50,000, 30,000 misali. Sai ka ga wani haka kawai ya zo ya ce hoya kowa ne yana lafiya kaza, haka da hirar haka da ke fara ke, amma dai ya barka a cikin wannan yanayi, duba ba a yanda suke samun kaza ɗin nan, ai a NNPC yake, ai a kaza yake, ai kuɗin da suke samu ai abin nan ne, amma ya barka a cikin wannan yanayin, ai bai kamata ya zamanto yi maka wannan abu, kamata ba. Yana tafiya wannan gaisa da kuke in ya bugo maka sai ka ji zuciyarka ta canza, tunaninka ya canza, sai ka rinka ganin cewa da ɗa ne mai biyayya yana aiko maka ɗan abin da dai za ku yi cefane wanda ya ishe ku, sai zamanto ya tashe ka daga kan wannan abu. Haka kuma a cikin gidaje na mata, kamar yadda wannan aka yi mata, haka za ga ita ma mace za a zo a gaya mata, yanzu haka yake miki, ko ɗan kaza ɗin nan bai canza miki ba, yanzu ko kaza ɗin nan, yanzu yanda ake kaza, wannan sallar haka za a yi, sai ta ji abin ya faɗa mata. Shikenan sai ta tada hankalinta, wanda da a ce ba nuna mata ba, ta kalla ba za ta gani ba. Kuma rayuwarta cikin jin daɗi take, shi ma rayuwar cikin jin daɗi yake. Daga wannan lokacin sai abubuwan ya rikirkice, wanda na ɗaya daga cikin matsalolinmu, wanda ɗayan biyu ne, ko dai ya zamanto ka yi ƙoƙari ka gano waɗannan, wato kamar za ka iya cewa agent na shaiɗan da suke yaɗa waɗannan abubuwan, Yi ƙoƙari ka kare su. Idan kuma ba haka ba, za ga rayuwa kullum rayuwar tamu wahala za ta ci gaba da kasancewa, kuma matsalolinmu ba su warwaru ba, saboda kullum wani zai zo ya gaya maka, ko a wajen aiki ne yanzu haka kawai sai ya zo an ba wani kuma ba ba wani ba, wanda mun karanta shi a asara misali, wanda ya zo a hadisin kusa da na ƙarshe. To wannan istifaf ɗin, wato yasta'if yu'iffuhu Allah, idan ka ɗauke kanka ka ƙi gani, ba za ka gani ba. Nakan ba da wannan misalin a ɗaya daga cikin turawa, wani wato ɗaya daga cikin fitattu a economics, wato sanin tattalin arzikin ƙasa, ya yi wani series a BBC 4, ɗaya daga cikin tashar BBC, amma 4 ɗin su 4 yawanci ba ma cika kama su ba. Taken shirin da ya yi shine "Trust Me, I'm an Economist". Trust me, I'm an economist. Manufa, ka yadda da ni abin da zan gaya maka a cikin wannan abin, domin ni economist ne. To ɗaya daga cikin abubuwan da yake faɗa har da irin waɗannan, ya ce da yawa mutane da agogo da za ka sa, da misali takalmi da za ka sa, da riga da za ka sa, wataƙila rigar za ga cewa irin coat ɗinsu ɗin na wanda za ga an faɗa maka kuɗi zai ga wajen dala 3,000, 5,000 coat da takalmin da waye. Sai ce da yawa daga ciki waɗansu suna ɗaukan cewa idan sun sa waɗannan abubuwan ana ganin su. Ya ce ba a ganin su. Sai ya je kamfanin inda ka san shi wannan su yawanci waɗannan masu gabatar da shirye-shiryen ma kyauta za a ba su saboda talla suke yi. In ya fito a cikin talabijin ya fito, ya je a gwada shi, a auna shi, a bashi irin waɗannan kayan da agogon da takalmin da komai ɗin, ya je su yi ƙulla ciniki da mutum. Daga ƙarshe sai ya tambaye shi, ce ka kula kuwa agogon da nake sa agogo kaza ne irin na? Ya ce a ban kula ba, amma dai yanzu da ka gaya min na kula. Ka kula ko rigar nan da na sa da kamfani kaza ne? Daga nan zai fara kula. To da yawa daga cikin abin da yake damun mutane, idan ka sa ranka za ka gani ɗin, za ka fara ganin mutane suna sawa, sai ka rinka ganin cewa kamar kai ana kallon ka baka sa waɗannan abubuwan ba, alhalin ba wanda ya kalla, ba wanda ya gani, ba wanda ya gane. Kuma shi yasa wani lokaci daɗin shekaru in suka zo wa mutum kenan, sai ga bayan shekaru sun zo mutum sai ga ya daina kuma kula da irin kaya kaya kaya, sai fara saboda ya gano cewa ashe ma da yake sa haɗin ma ba a gani. Saurayi ne yake ganin cewa kamar wato idan ya sa irin shigar da ya yi, idan ya zo ya wuce yana zaton an kalla irin takalminsa, irin hularsa, irin waye. Yawanci ba gani ake ba. Sai ka ce wa mutum kuwa ai ana na wuce kaza, sannan ka faɗa, sannan mutane su ce au ashe ko kaza ɗin ya sa, amma in baka faɗa ba wanda ya gani. To shekaru suka zo sai su gaya mutum waɗannan abubuwan. Abin da yasa na kawo wannan, saboda wannan na ɗaya daga cikin dalilan wahalar mu, dalilan kuma matsalolin da muke fama da su a wannan lokacin, wato rashin ɗauke, wato mutum ya rinka tunanin cewa in bai yi ba za a gan shi. Har irin bukukuwan event center ɗin nan misali da za a zo a yi watakila sisters night, sisters day ne ko sisters night, sannan a zo a yi na yaro, sannan a zo a yi cocktail day. A yau kwana 3 an kashe ɗaruruwan kuɗi ko wani lokaci miliyoyi ma, wanda akwai event center ɗin da ake kama a Kano mafi ƙarancin kuɗi miliyan 3 ne. Mafi karanci kenan. Manufa in kana son ka kama ƙaramin wajen miliyan 3. Ko miliyan 3 ina kira zaton jari ne da inda za ka sai wa 'yar taka waɗanda ka je ka sai mata fili, ka ce kafin ɗan da za su haifa ya girma ya ishe shi kusan jarin da zai yi karatu. Inda in ya shekara 15, a ce fili ne ka saya mar shekara 15, filin miliyan 3, ka tafi can wani waje wanda ma mutane ma ba su damu da wannan wajen ba, can nesa daji, shekara 15 nan Tudun Yola ba lalle ya zamanto in ka sai na miliyan 3 ba ƙaramin abubuwa ka tara ba, ko ba haka ba ne? To wannan yaron yana girma shikenan sai a ce to ga kuɗin makarantarka ga waye, amma sai ya zamanto saboda yanayin cewa ai in ban yi ba za a kalle ni kuma zai zamanto abin aibi, sai a ce sai an yi, sai an yi. Shi yasa ɗaya daga cikin wahalar da ake wahalar da mutane yanzu, da in da ne za ka yi kayan sallah ɗaya, yanzu ga kayan sallah wajen biyar ake yi, ko mafi karanci uku ne ko uku. Akwai na ranar sallah, akwai na ranar yawon sallah zuwa waje kaza, gidansu kaza, akwai na yawon sallah zuwa waje kaza. Kuma wahala ce, wahala ce ake yi ake ɗora. To wannan Malam da ya zo yi maka wannan bayanin kamar yana son ya ce maka in kana son ka yi haƙuri to dole sai ka ɗauke kanka, saboda in ba haka ba za ka yi ta kallon kamar kana cikin matsala alhalin baka cikin wannan matsalar, kuma sai zamanto matsalar sai ta zuwa tana ta daɗa karuwa. Ya yi man ya tasabbar yusabbirhu Allah. Ya za ka yi zamanto ka yi sabar ɗin shine ka ƙi kallon abin, abin ya faru ma ka ƙi kallon sa, abin da zai tunzura ka ɗin ya faru ka ƙi kallon sa. To wannan shine. To kuma idan ka yi haka ɗayan biyu ne, shine malam ya kawo maka, ya ce ko dai ka samu abin da kake so ko ka samu akasin wannan abin, kuma kowanne alheri ne ga mumini, kowanne alheri ne ga mumini, ko dai ya zamanto abin da za ka yi haƙuri da shi ne ko kuma abin da za ka yi murna da shi ne. Shine as-sabru wa shukru. Kuma wannan aka ce su ne fuka-fukai da suke ɗaga mutum. Kuma a lokacin shi yasa har muka tattauna cewa wanne ne yafi, al-faqiru sabir ko kuma al-ghaniyu shakir, wanne ne yafi? Da malamai sun tattauna har babu buka da yawa suka yi. Imamun Ibn al-Qayyim Allah ya marhama a cikin Uddatus Sabirin yayi, Imam al-Ghazali a cikin Ihya Ulumuddin yayi. Wannan tattaunawa ce da daga ƙarshe za a kawo maka Annabi Ayyuba ne da Annabi Sulaiman, kuma kowanne daga ciki Allah ya ce mar ni'mal abd, duk su biyan. Wannan yayi haƙuri da talauci, wannan kuma ya samu wadata na ƙarshe. Kuma duk an ce musu ni'mal abdu, madalla da waɗannan bayi nawa. Saboda haka malam bayan ya kawo mana wannan ya ce to idan kowanne alkhairi ne ka karɓi wannan abun, to sai ya je maka ƙololuwa kan cewa babban abin da za ka yi haƙuri ya zamanto kai ka mutu, mutuwarka misali. Saboda abin da mutum zai fi jin tsoro ke mutuwar ɗansa, mutuwar matarsa, mutuwar mahaifinsa, iyayensa da waɗannan abubuwan da tashin hankali a ciki. Amma mutuwa mafi tashin hankali shine yau in san cewa mutuwa zan yi, ai ya fi kowanne tashin hankali. To sai kawo maka wato ƙarshe shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la karɓa ala abiki ba'dal yau, daga yau babu karb. Sannan kuma ki haƙuri, saboda shi ma yayi haƙuri, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ɗora masa irin rashin lafiyar da ba a ɗora wa wani ba, saboda shi annabi ne kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin. Saboda haka in za ka yi, in kana tunanin akwai wani tashin hankali da za ka zo za ka shiga, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an taɓa yi masa irin wannan. Kuma idan kana tunanin rashi ne, kamar yadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, a yanda kake ƙaunarsa da sansa, babu rashi da za ka samu kamar rashin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka har ma yake cewa idan kana son ya zamanto ka ɗebe wa kanka kewar rashin wani da ka yi, lokacin da cewa ka rasa ni, ƙarshen magana yi, ka tuna ka rasa ni ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan ka tuna haka sai ka ji cewa duk wani wanda ka rasa wato koma bayan ne, koma bayan rashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa bai kawo hadisin na Zainab, ma Imam Nawawi bai fara kawo hadisin na Zainab ba sai da bai kawo na manzon Allah, saboda tunda ya kai maka ƙarshe, da ya kawo maka na Zainab za ga cewa to kuma ai abin nan wato kamar duk abin da za a kawo zai zamanto ba haka ba. To sai kawo maka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawo maka kuma yadda manzon Allah ya yi mu'amala da rashin jika da ya yi da kuma ‘yarsa yadda ya ce mata ta yi haƙuri da wannan rashin da ta samu kanta a ciki. Ya kawo, malam ya kawo mana ko muka karanta. To bayan nan kuma sai koma maka waɗannan wato za ka iya cewa na jarrabawar duniya ne. Me yasa malam ya kawo yawanci waɗannan abubuwan ba na addini ba na duniya? Saboda yawanci mutane mun fi kallon jarrabawar duniya fiye da jarrabawar wato bautar Allah. Sai da ya tabbatar da kai tukuna ka koyi juriya da haƙuri akan abubuwan duniya, sai dawo da kai kuma juriya akan addini. Shine ya kawo maka wannan zancen wannan yaron wanda aka tura shi ya koyi tsafi, sannan kuma ya haƙura har Allah subhanahu wataala ya sa aka yanka waɗannan guda biyun da zarto, da shi mai bautar da shi wannan bafadan, suka jure kuma akan bautar Allah subhanahu wataala ba tare da sun yi rawa ba, ba tare da kuma sun zamanto wani abu ya sa sun bar waɗannan abubuwan ba. Malam ya kawo mana wannan dan ya zamanto ka sani kan cewa wannan ya fi wahala. Dan a duk baya ai babu kamar wannan, a sa zarto ana yanka mutum Ana cewa ko ya bar addininsa ko a ci gaba da yanka shi, ya ce ba zai bar wannan addinin ba, don ya nuna maka cewa as-sabru ala ta'atillah ko amma ma'siyatillah ya fi as-sabru ala aqdarillah. Kaddara da Allah ya maka dukkan girmansa bai kai juriyar da za ka yi akan cewa ba za ka ki saba wa Allah ba, ba za ka ki saba wa Allah ba. To wannan kuma yana da girma sosai. Kawai addu'ar da mutum zai rinka yi, Allah kada ya jarrabe mu akan addinin mu, Allah ta ja'al musibatana fi dinina. Kada, saboda sai ga cewa abin mamaki waɗansu ɗin za su iya bari. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a ƙarshen zamani wanda fitintunu za su zo, wani zai iya barin addinin, da safe ya tashi yana mumini, da yamma zai yammata ba mumini ba, zai tashi da yamma yana mumini ya waye gari ba mumini ba. Ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya qalil, zai iya sayar da addinin sa da dan wani tamani, wani abin da bai kai ya kawo ba na duniya, wanda bai ya sayar da addinin sa yadda da waɗannan abubuwa. Shi yasa jarraba a cikin addini abu komai wahala. Idan ka ga malami ko kuma ka ga wani ya zamanto ya faɗa irin wannan jarrabawar, abin da ya kamace mu gaba ɗaya shine mu yi mar addu'a. Dan jarrabawa ce, ka yi mar addu'a Allah ya fitar da shi, amma kada ya zamanto abin zance, ai kaza, ai kaza, ai kaza, saboda wannan ta'ayyir ne, wato kamar terere ne da mutum akan wannan abin. To wanda kuma yau wani terere yawanci baya karewa, shi ma sai ya fada cikin irin waɗannan abubuwan. Wanda haka da mutum ya ga wani ya fada, yi ƙoƙari ka yi ta bin sa da addu'a, ba ta'ayyir ba. Sawa'an malami ne, a sawa'an wani mutumin kirki ne da an san shi da kirki sai ya zamanto an gan shi ya canza hanya, a ware lokaci a yi mar addu'a, a yi mar addu'a ya dawo, saboda jarrabawa ce, kuma kada Allah ya jarrabe mu. To sannan bayan wannan malam sai ya kawo maka cewa idan kai haƙuri, yaushe ne za ka samu ladan haƙuri? Ba ko yaushe ba ne. Shi yasa Imamu Ibn al-Qayyim da ragowar za ga sun yi bayanin haƙuri. Akwai haƙuri al-mahmud, akwai al-mazmum, wanda abin yabo, akwai kuma haƙuri wanda ya zamanto ba za a yaba maka ba. Wanda ba za a yaba maka ba ko mutum ya yi shine irin wannan, sai mutum ya yi kukan, ya yi tumamin, ya yi waye, bayan ya gama kwana ɗaya ya ƙi ya dawo, shi wanda ya mutu, in misali mutuwa ne, ko kuɗaɗen sun ƙi su dawo, ko kuma ya bi, ya yi biye-biye, ya yi kaza, ya yi kaza, ya je wajen malaman, ya je wajen masu tsubbun, ya je duk ya gama, ya ce to ni na haƙura, na bar wa Allah ko na haƙura. Wannan ba haƙuri ba ne. Kamar yadda na ba da misalin wannan zammar lillahi ne, ya yi busa, ya yi busa saboda Allah. To wannan abin, saboda wannan babu lada. Shi yasa malam ya kawo dan mutum ya san cewa yaushe ne zai samu lada. Kamar yadda a tuba, yaushe ne mutum zai tuba a karɓi tuban, yaushe ne kuma za a rufe ƙofar tuban, ko ya tuba ba zai mara amfani ba. To haka haƙuri ma akwai lokacin da ko mutum ya yi haƙurin ma ba lada, ba lada a cikin wannan abubuwan. To saboda haka malam ya kawo mana kissar wannan matar wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce ta, ita kuma tana ta rusa kuka, yi mata magana, ta ce ilaika anni, tafi ka ban wuri, baka taba ai fada cikin irin abin da na fada ba. Kuma daga baya bayan an gaya mata, kuma bayan da za ta yi da yaron, yaron ba zai dawo ba. Sannan ta ji ta ya Rasulullahi, sai ya ce mata a ina, ai inna masabru inda sadmatil ula, wurin ai a wannan bugun na farko ne, amma yanzu ba lada, sai dai ki haƙura dan tilas, dan tilas bayan da mutum zai. To gara mutum ya yi ya samu lada dan kar ya asara biyu. Ga yayi asara abin da yake na duniya bai samu ba, sannan kuma babu lada a wajen Allah. To sannan malam ya kawo mana kan cewa wani lokaci Ubangiji subhanahu wata'ala zai ɗauke maka abin da ka fi so, abin da ka fi so. Wani lokaci shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala sai ga ya jarrabu wani, sai ga ɗansa da ya fi so zai ɗauke shi, wanda ya fi so, wanda ya fi nagarta, wanda ya fi wato komai da komai, sai a ɗauke shi. Ko kuma matarsa yana da fiye da ɗaya, wadda ta fi mar, ta kyautata mar, sai Ubangiji sai ya ɗauke ta. Wani malami da na sani ya ce dai in ya ga mata ce Allah tashin hankali yake, ya ce mar saboda me? Sai ya ce wallahi Allah ya taɓa jarrabarsa ne, wanda ya fi so ɗin sai Allah ya ɗauke ta. In aka yi wa mutum wannan abin, kamar akwai abin da Ubangiji yake nufi. Ko yaushe idan aka ɗauke ɗin akwai abin nan, akwai abin da Ubangiji subhanahu wata'ala yake nufi. Ko dai ya zamanto kar mutum shi ya je ya faɗa cikin wata fitinar, Zamanto sababin shigar sa wuta, ko kuma ya zamanto yaron ya zamanto bayan nan ko ita matar ta shiga wani layi gaba ɗaya. Shi yasa aka gaya mana cikin Suratul Kahfi, wannan ɗan nasu sai Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sa Khidir ya kashe shi. Bayan ya kashe shi, dan Ubangiji ya kawo masa makwafin wanda ya zamanto ya fi wannan. Kuma wani lokaci dan a bar ma mutum lami lafiya babu komai din, saboda kar ya fada cikin fitina. To wannan wani lokaci Ubangiji Subhanahu Wata'ala yana yi, shi yasa manzon Allah ya ce mana idan mutum aka yi mar haka ya haƙura, to sai ka hadisi, wannan hadisin da hadisi na 23 da hadisi na 25 na 24 na 25 ya kawo maka akan abin da ba za ka iya ba ne. In Ubangiji ya ɗauke wa mutum ɗansa ko matarsa ko wani abin nan ɗansa, zai iya cewa Ubangiji ya dawo da shi ne? Ba zai iya ba. Na biyu, wannan misali idan ya zamanto annoba ta sauka. Idan annoba ta sauka, za ka iya kawar da annoban nan? Za ka iya ba, sai dai kawai ka haƙura. Sannan idan ya zamanto misali ido, Ubangiji Subhanahu Wataala ya ɗauke, ko a yanzu ne misali irin glaucoma, wannan yin ciwon da waye, lokaci ɗaya kwaf sai ga an ɗauke, mutum zai dawo da idon ne? Ba zai dawo da shi ba. To abin da ake so mutum ya haƙura akan irin waɗannan, saboda ba za su dawo ba. To sai kuma ya kawo mana akwai wanda kuma za a iya dawo da shi, amma ba kowa ne zai iya dawo da shi ba. Shi ne kissar wannan matar. Wani ba jarrabawa ce, idan da za a je a nemi magani za a samu, amma kuma ba kowa ne zai iya baka wannan maganin ba. Wannan matar da take farfadiya yake zamantowa, kuma bayan ta yi farfadiyar ya zamanto ta wato tsiraicin ta ya bayyana. A ga yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda ya so zai mata addu'a, ko ba haka ba ne? An fahimci abin da nake nufi? Ai ba ido wanda zai zamanto ba zai dawo ba. Manzo Allah in ya so zai dawo, to me yasa bai dawo mata da shi ba? Saboda a nuna mana wani lokaci garin irin nema da waɗansu ke tada hankalinsu neman waɗansu magungunan da za a ce eh akwai yiwuwa, akwai yiwuwa, akwai yiwuwar, akwai yiwuwar za a samu, sai ga cewa mutum bai ƙara zama ya samu kwanciyar hankali ba, bai ƙara nutsuwa ba, bai bar ƴan uwansa sun nutsu ba, bai bar kowa ya nutsu ba, kuma ba a samu maganin ba, daga nan kuma ya zo ya mutu. Wani lokaci ma har talaucewa ake. Akwai lokaci idan har zai rayu wannan ba zai zama masa wato matsala mai yawa ba, sai haƙura ya bari, sai haƙura ya zauna haka ya nemi ladansa a wajen Allah Subhanahu Wata'ala, don ya hutar da zuciyarsa, ya hutar da 'ya'yansa, ya hutar da danginsa, ya kuma yi tattalin abin da zai iya bar wa 'ya'yan nasa kar ya zamanto ya ƙare gaba ɗaya. Akwai mutane da yawa a nan garin za ga cewa irin wannan ya same su garin neman wannan nema, a je wajen wane, a je kaza, a yi na gida, a yi na asibiti, a yi na gida, a yi na asibiti. Komai nasu sai da ya zamanto har sai da suka koma suna roƙo ɗan uwa da abokan arziki a taimaka musu. Wanda kuma wannan sai ga cewa mutum ya kaskanta kansa, mutane suna gudunsa, wasu abubuwan wanda bai kai ba, kuma daga ƙarshe dai ya ce ciwon ajali. Idan an tabbatar irin wato ana wato yiwuwar warkewar ba abin nan ba ne, manzo Allah mutum yake kamar yana nuna mana cewa haƙurin yafi akan ya zamanto mutum ya abin nan ɗinsa. To sai kuma ya ƙara bayyana mana wani haƙurin. Haƙuri kuma akwai wanda ba za ka bari ba. Shi ne sai ya kawo mana misalin wannan annabin da ake mar duka har a ji mar ciwo. To kaga wannan ai kamata yayi haƙura ya daina abin nan ɗinsu. To a nan ba a yi, sai dai kace Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamuna, ku ƙara koma gobe a ƙara duka. Ai me? Saboda me? Saboda ta ce wannan ƙa'ida, wannan ɗaya daga cikin ƙa'idoji ne da su ma suke jawo mana matsala a wato a rayuwarmu. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa na matsala na da alaƙa da wannan. Allah ya kiyaye, zamanto in a ce yaƙi ya faɗa wani gari, kowa ya ce zai kare kansa shi shi kaɗai. Za a yi nasara? Ba za a yi nasara. Kowa ya ce yana da watakila bindigarsa, bari shi ya koma gida ya kare kansa. Ba za a yi nasara ba. Nasara ana yin ta ne kaɗai ya zamanto idan an haɗu, kuma an samu wanda zai zamanto mutane za su ƙi yadda cewa wannan ɓarnar ta wuce. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, kamar shi malam da ya kawo wannan hadisin, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana Kan cewa babu yanda za a yi sai an samu wanda zai ƙoƙarin za su ƙoƙarin su ceci mutane. Za mu karanta wani hadisi na da zai zo na gaba wanda ya bayyana mana, ya ce mutane kamar mutane ne wato suka hau jirgin ruwa. A jirgin ruwa waɗansu suna sama, waɗansu suna ƙasa. Waɗanda suke ƙasa kamar su ne na ƙasa, waɗanda suke talakawa, waɗanda ba su da su kuma na sama su ne wato shugabanni ko kuma masu kuɗi da wadata. To na ƙasa idan za su ɗebi ruwa, a ga ba za su ga ta inda za su ɗebi ruwa ba, sai sun tattaka matattakala sun hau sama sun ɗebo ruwa, kuma sai su rinka jika na sama. Sai suka ce ai ina ma a ce dai maimakon mu rinka cutar da na sama ɗin nan mu rinka zuba musu ruwa, bari mu ɗan huda wani waje mana nan a ƙasa. Kawai in ya zo sai mu rinka tura bokitin mu kawai ko wani abin ɗebo mu sai mu ɗebo, in ya so ba mu daina cutarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan su na sama suka ƙyale suka yi wannan abun sun halaka, su ma na ƙasan sun halaka. Idan suka ce wallahi ba ku isa ba, sun tsira, su ma sun tsira tare. An fahimci wannan? Wannan ƙa'ida ce, in ba haka ba za a tsira ba. Akwai wannan abin na jin da yawa daga cikin ku kun san shi abin nan wanda suke cewa wai lokacin da Turawa suka zo Afirka, ɗaya daga cikin wani ɓangarorin Afirka, su sun tarbiyyantu ne akan cewa wanda ya ci a bashi. Sai ya zamanto shi baturen sai ya tara yara ƙanana ne, ƙanana, sai ya ce yana son ya sa su tsere. Ya sa su tsere. Ya sa alawa a ƙarƙashin bishiya, ya ce wanda ya je to su ya je wannan alawar tasu ce. Yaran sai ya ce musu to bismillah, da na ƙirga ɗaya, biyu, uku, ku fita a guje. Ƙirga ɗaya, ya ƙirga biyu, ya ƙirga uku, yaran sai suka riƙe hannayensu, wannan hannun wannan hannun wannan, sai suka tafi tare. Sai suka je suka ɗau alawar tare, sai suka raba tare. Su ji ko irin wawaye, na ce wanda ya riga ya je ya karɓa. Sai suka ce shi ne suke gaya musu cewa a'a, ai idan dan shi na zamanto ina nan, da babu shi da bana nan. Abin da ya sa na kawo nake cewa yana ɗaya daga cikin matsalolinmu, saboda a yanayin yanda muke rayuwa yanzu kowa ƙoƙari yake kamar ana filin alkiyama nafsi nafsi, da kuma nafsi nafsi ba inda za ta kai. Babu wata al'umma da ta yi nafsi nafsi a duniya ta kuma tsira, babu ita. Wanda ɗaya daga cikin matsaloli ne da ya sa yanzu ina kallon ɗan wani zan iya ɗauke kaina in wuce, wai ina ganin cewa ba matsala ta bace, matsalarsa ce. A 1960 akwai wani abin nan experiment da aka gwada, wato irin jarrabawar yara suke koyon morality, manufa tarbiyya, ɗabi'a. Sai zamanto sai aka shigar da, sai aka nuna musu majigi na wata da sunan arna ne Susan, sai ta ya zamanto aka ba ta irin baby doll ɗin da kuma kare hama guduma. Doki wannan karen, doki wannan karen ƙarfi. Yaran suka ga wannan abun bayan an gama, to shine sai aka ɗauke su, ya kai su wani ɗaki da kayan wasa toys kala kala. To a cikin wannan kayan wasan sai ya zamanto an sa irin wancan karen da aka doke shi a wannan ɗaki. Gashi nan a ciki manufa irin wannan da kuma irin da ya gudumar da ita waccan ɗana da aka nuno musu ta doke shi cikin ɗaki. Su kuma masu abin nan ɗin suna kula kan cewa ya za su yi. Har aka yi zamanto aka yi experiment kala uku. Idan kai musu shiru, wani sai ya yi ƙoƙarin ya gwada. Idan sun ga cewa an hukunta ita waccan, to ba za su yi wannan abun ba saboda tsoron cewa kar a yi, amma sun koyi wannan aikin. Idan kuma da za a zo a ce wace ce ko waye, duk da hukuncin da aka yi wa waccan, waye zai iya kwatanta wannan abun a guje, duk za su iya waɗannan abubuwa. Shi ne suke cewa a cikin observational learning ɗin, wato idan ka yadda ya zamanto ɗanka ya riga ya gani, to ko ka so ko ka ƙi ya riga ya koya, ya riga ya koyi wannan abu. Kawai illa da me ya zamanto zai yi ko ba zai yi ba, Matsala ce ta lokaci, matsala ce ta abin da zai sa kawai ya zama ya gwada. Wannan na faɗa ne saboda yanayin wato ƙyaliya da ake yi, ko kuma a ce wane baya gani ya ƙyale cikin 'ya'yan mutane. Wannan abun matuƙar ba mu yi ba, to zaizayewar da tarbiyyar 'ya'yanmu za ta yi nan da 'yan shekaru, mutum zai mamaki sosai. Saboda irin wannan abun na experiment ɗin na Susan ɗin, suna gani a wayoyi, suna gani a talabijin, suna gani a fili waɗansu abubuwan. Za a yi misali, za a yi maka fina-finai na dabanci misali. A tunanin cewa ai ba komai ba ne, sun gani sun ga kuma ƙarshen sa ya mutu. Wannan baya canza. Wannan experiment ɗin a 1960 kuma aka yi. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman psychology waɗanda suka yi wannan abu. Idan kuma ka gani a waje misali kake ganin an wuce kawai ka ƙi, to ɗanka ya gani ya ajiye shi a cikin ƙwaƙwalwarsa. Kawai lokaci yake jira shi ma wani lokaci sai kai mamaki sai ya gaya. Saboda haka sai mutum ya yi hankali. Ina jin a majalisar nan na faɗi cewa wadda ta zo mun kamar za ta kashe ɗan nata akan wannan yankan wannan yarinyar Hanifa da aka yi ɗin. Sai uban wani malami a cikin makarantarsu sai ce da Allah iyaye wai faɗa ba na majalisun wai su nuna wa 'ya'yansu irin abun domin su ringa kaffa kaffa da mugayen mutane. Shi kuma uban ya je ya nuna musu whole video ɗin da yadda aka fito da yarinyar da waye da waye. Da labarin misali ya sace ta yayi waye. Yaron ɗan ƙanƙani wanda bai kai shekara 6 ba, suna hira da 'yar uwarsa sai yake cewa da ita, kin ga bari mu je mu kama kuda sai mu ɗaure shi sai mu ce mu ma sai an ba mu kuɗin fansa. Shekara 6. Kuda. Ita yarinyar yar tasa da wata ma bata kai shekara 8 ba, sai hankalin ta ya tashi sai ta ce, "Umma, umma, kin ji abin da yake cewa?" Ita babar shine hankalin ta ya tashi ta ji kamar ta kashe wannan yaron. Manufa ya koya. Shi kuma an yi ne don me? Kada ya koya. Ko kuma ya ji tsoron kada a zo a ɗauke shi. To ya koyi mafi munin ma. Ta bugo tana tambaya ta kaza, wallahi duk ta ruɗe. Sai ce dama kuskure ne aslan ya zamanto a nuna wa yaro violence ba wanda zai zamanto abubuwa. Matuƙar ka nuna mar ya ajiye a cikin ƙwaƙwalwarsa. Ta hanyar da zai aiwatar baka san hanyar da zai aiwatar. Saboda haka abin da ya maslaha shine kar ka nuna mar aslan, kar ya gani. Duk kuma hanyar da za ka bi ka kare shine ka kare, kuma mu tattaru gaba ɗaya. Wannan shine abin da nake faɗa ɗin. Shine in ba mu tattaru gaba ɗaya ba, ba za mu iya ba gaba ɗaya. Akwai waɗanda suka yi irin wannan a Misra. Abin da suka yi shine dukkan 'ya'yansu da yanayin yanda za su kai 'ya'yansu da wajejen da za su kai, manufa zumuncin da za su yi da waye, sai sun tabbatar kana da irin wannan tunanin. Misali ba za ka zo ka nuna 'ya'yansu irin waɗannan abubuwan ba, sai 'ya'yansu sai suka taso na daban. Iyakacin za ga yaran nan tunaninsu neman arzikinsu, karatunsu tun suna ƙanana. Tun suna ƙanana sai zamanto sun zama daban. To shin za mu iya zamantowa ko kuma za mu wajabta kanmu ya zamanto mu canza wannan? Zamanto kamar waɗannan yaran cewa mu je mu ɗauko alawar tare mu yi sharing ɗinsa. Domin matuƙar ba mu yi haka ba za mu daɗe muna matsala, cikin matsala. Ɗaya daga cikin abubuwa, wata rana shi ma wani wato malamin da wato sanin halayyar ɗan adam sai zamanto yana son ya gudanar da experiment. Sai aka ba wa kowa balan-balan. Aka ba su balan-balan aka ce kowa ya rubuta sunansa. Sai kowa ya rubuta sunansa. Sai kowa aka karɓi wannan balan-balan ɗin sai aka shigar cikin ɗaki. Aka shigar cikin ɗaki. Kuma suna da yawa. Sai aka ce to ana so nan da minti 2 kowa ya shiga ya ɗauko nasa. Kuka sun fi mutum 100. A minti 2 za ka iya ɗauko naka? Sai zamanto bayan an yi wannan an gwada waɗansu sai suka ga cewa ga yanda za su yi. Kawai sai zamanto a wannan minti 2n sai mutum uku suka shiga.
Kawai sai wannan ya ɗauko ya ce wani ga naka, wani ga naka, wani ga naka. Kafin minti 2 ɗin nan sun gama, kowa ya karɓi nasa. Kuma abin da muke buƙata yanzu kenan. Wannan hargitsewar da muka yi da yawa, yawanci a neman wannan kowa ya shiga ne sai ya nemo balan-balan ɗinsa. Wanda da kowa za a miƙo masa nasa ba tare da wahala ba, mutum uku huɗu za su iya warware waɗannan matsalolin. Kuma wannan matsalar ta shafi har karatun 'ya'yanmu. Saboda karatun 'ya'yanmu suna cikin hatsari. Makarantun da muke kai su waɗansu da yawa ba amintattu ba ne. Ba wai ina nufin ma a sace yara ba, ba karatun ake koya musu. Ba karatun ake koya musu. Kuma ba za ka iya gane haka ba sai yaro bayan ya zo zai gama sakandare, ka ga uba ya hankalinsa ya tashi, sai an nemo mar yadda zai ci. Yana nufin kenan shekara nawa ɗin da kai karatu da kake ta biya mar shekara 12 aikin banza kai. Kuma dole ne sai mun tashi cikin ƙanƙanin lokaci za mu iya warware wannan. Ko da irin waɗannan makarantun da ake ganin su public a unguwanni, waɗansu da yawa inda a ce za a mai da hankali, rabin kuɗin da mutum yake zuwa ya biya a private ɗin, ya zamanto a inganta, a nemo ƙarin malamai wanda su 'yan unguwar za su ɗauka, ya fi waɗannan da yawa makarantun nan. To amma za mu yadda mu yi ɗin, ya zamanto wannan tsarin na Afirka ɗin shine wato ƙalubalen. Amma muna kallo mun yadda karatun da yaran namu a banza. Karatun yaran namu a banza. To banda kuma karatun za su fito ne su fara aiki kuma su cuce mu. Zai iya zamantowa injiniya, rubabban injiniya. Zai iya zamantowa ma'aikacin lafiya, rubabban ma'aikacin lafiya. Ko da misali ya koyi aikin ya iya, ya zamanto zai iya karɓar cin hanci ya cutar, ko kuma ya ƙi yin aiki ƙiri-ƙiri yana kallon 'yan uwan namu suna mutuwa. Saboda haka in ba mu canza ba ne ba zai canza ba. Ba zai canza ba. Saboda haka wannan annabin da ake jimar ciwo yana nuna mana irin waɗannan abubuwan. Kuma sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a cikin hadisi na Abu Sa'id Al-Khudri da Abu Hurairah, wanda kuma ya bayyana mana duk wahalar da zaka sha, kana da lada. Kana da lada, dan kar kai zaton akwai wani ɓangare da kake da lada ko wani ɓangaren da ba ka da lada. Sannan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya bayyana mana nasa. Sannan bayan nan duk wahala, duk yanda zaka ji cewa ka shiga wani yanayi, kar ka yi burin cewa gara ma ya zamanto kai ka mutu ka ƙare, ka lalace. Wani abin da zai baku mamaki shine wato suicidal thoughts, wato tunanin kashe kai. Wallahi yayi yawa a cikin al'umma. Ina jin ko jiya akwai wadda ta aiko min cewa ta yi cewa wallahi malam abin nan ya ƙara dawo mata da ƙarfi, tana tunanin ta hallaka kanta. Kila mutum bai san ba a cikin wannan layin ana tuntuɓar sa ba ne sai zaton babu, amma da yawa ne. Maza da mata. Me yake janyo waɗannan abubuwan? Waɗansu abubuwa ne ba su kai sun kawo ba, wanda su ma matsaloli ne. Lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake ce maka wani abu guda ɗaya, ya ce ikhshawshan. Wato wani lokaci kaɗan, wato canza yanayin rayuwa ba wai kullum ya zamanto falan ɗaya ba. Wanda yake nufi da falan ɗaya, akwai yaran 'ya'yanmu da yawa wanda dole mu faɗa kanmu wannan gaskiya. Da yawa daga cikin 'ya'yanmu ba san cewa ana rasa abinci. Ko ba haka ba ne? Da yawa daga ciki, wanda kuma da yawa daga cikin mu mun taso wani lokaci ana rasa abinci ko da dai na rana ne. Ba su san cewa za a iya zuwa makaranta babu littafi kaza ba. Duk abin da ake nema kana sa. Za ka sai jaka. Ba su san ma a ce wani lokaci za a je makaranta ba takalma ba. Ko waɗanda ko kai baka je ba za ka ga akwai abokanka a lokacin kuna makaranta. Shekarun baya suna zuwa ba takalma. Abin da ya sa na faɗi wannan shi tajribar India. Akwai wanda ya zamanto tun da ya taso shi tun a wajen iyayensa bai taɓa faɗuwa ba. Kuma Ya zama to first class yake samu tun yana primary ɗinsa, ya ci, ya ci, ya ci har ya gama, har ya samu aiki. Ya yi aure. Yana yin aure, bayan ya samu aiki, kusan ba irin aiki ba ne namu wanda za a ce shi kenan har sai ka yi ritaya. Kawai kwatsam sai ya zama to aka yi terminating ɗin appointment. Wannan abin shine farkon a rayuwarsa ya fara haɗuwa da cewa ga wani abu yau ya rasa. Yana dawowa gida kawai sai ya rataye kansa. Sai ya rataye, saboda ba koya mar ba. Ba koya mar ba. Abin da nake cewa nan shine, ko dai ya zamanto a aikace ko a faɗake, a koya wa mutane kan cewa lallai da 'ya'yanmu da wani lokaci iyalanmu da waye, akwai lokacin da fa wannan abin in ya canza ko da da gangan ne, dan mutum ya zamanto ya ga cewa ya zai iya jurewa. Bari in baku wannan, ɗazu na yi muhabara. Dan abin ya ban dariya, bayan na taho kuma abin sai ban tsoro. Na yi bayanin cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai azumi, wannan shine ƙarshen abin da yana iya kai azumi. Zai buɗe baki da dabino gaudi ɗanye. Idan bai samu ba, zai yi da busasshen dabino, irin wanda muke da shi ɗin. Shi ne fa abincin, ba wai irin kamar mu taɓa ɗin nan kafin a tafi koma gida kuma a yi nan ba, ba wai wannan ba fa. Ya abincin kenan. Idan bai samu ba, sai ya sha ruwa. Wannan duk kun sha jin wannan hadisi. Sai na ce to dukkan wanda suke nan hall ɗin, dukkan ku Allah ya tsallakar da ku, babu wanda ya taɓa ji ko ya taɓa wato samun kansa a irin wannan. Na ce to abin da ya kamata shine a tuna da waɗanda ba su da shi kaza da kaza, domin gudun kar sai mutum ya je lahira a ce mar azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Ai ka riga ka cinye rabanka a duniya. Saboda mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba Allah bai ba shi wannan ba, mu ya ba mu. Wannan akwai matsala cikin wannan. Sai aka bayan an gama tambaya, lokacin tambayoyi, sai wata ta yi tambaya kan cewa to su sahabbai me yasa suke barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamanto da yunwa? Me yasa ba su taimaka mar ba? Sai abin ya ban dariya. Ba ta ansa kan cewa ba haka ba ne, su ma suna cikin kaza, suna cikin kaza, suna cikin wannan yunwa. Amma da na fito sai na tuna wani abu da ya faru a French, a lokacin a Faransa, kafin a French Revolution shekara ta 1700 da wannan lokacin da aka yi French Revolution. Ita sarauniyar lokacin da aka je aka same ta, mutane na zanga-zanga a gari. Sai take cewa, "Ai me mutane suke ta zanga-zanga ne?" Aka ce ba biredi. Mun san biredi kamar yadda Larabawa, musamman Faransa, ɗaya daga cikin ko Nijar ɗin nan kaje za ka ga cewa ai abu za ka yi cin abincin rana da wannan biredin. Wanda ya taɓa zuwa ya san abinci ne, wato shine wato essential abincinsu. Sai ce, a to tunda ba biredi, su ci biskit mana. Ita a zatanta cewa amma ka da biredi ka ci biskit, wanda biskit ɗin ya fi wahala a wancan lokacin. Kuma ba su kaɗai ba, har 'ya'yan waɗansu mu da yawa daga ciki ba su san ana rasa wannan. Kuma shine dalilin da yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake faɗa, ya ce wani lokaci ɗin da gangan kana sane ya zamanto ikhshawshin, manufa ka ɗan yi kaushin kaɗan ba dan komai ba saboda baka san yadda rayuwa za ta kai su. Yadda mutane za a zamanto a yi ƙoƙarin a yi. Ko dai mutum ya yi aikace ina faɗa, ko mutum ya yi a faɗake. A faɗake shine ya zamanto mutum ya ɗau 'ya'yansa wani lokaci ya kai su cikin waɗanda suke cikin waɗannan abubuwan. Shi ya yi ƙoƙarin ya raba musu kuma ya ga yadda suke rayuwa. In Allah ya taimake shi sai ya ga abin ya faɗa masa, ya shiga zuciyarsa. Amma ba gwada mar ba ko ba nuna masa su ba. Hakika wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da yake janyo matsalolinmu, sai mu ringa ganin cewa ai komai daidai ne. In kana maganar ma wani sai ya ringa tunanin kawai mutane sun cika zuzuta abubuwa. Babu wannan. In ko asibiti ka je, irin asibitin Murtala ko waɗansu asibiti ka je ka ga yanda misali waɗanda suke buƙatar magani ko waɗansu Ƙaramin tashin hankali ne. Aminu Kano in ka je za ka tarar da waɗannan abubuwan. In ka je misali gidajen wannan Ori Tony Home ɗin nan na Tudun Maliki, ka je kawai ka kai ɗanka ya kalli wannan yaran da Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya haka ya so su. Wannan kaɗai darasi ne. Zai zamanto alal aƙalli ka nuna musu. Akwai ɗaya daga cikin malamai yana cewa idan mutum ya yi aure amarya farko, irin satin farko ɗin nan da ake yi, ya ce kawai sai ya ɗauke ta sai su tafi makabarta. Abin dariya ne, amma wani lokaci ba abin dariya. Da shi da ita ɗin su tabbatar cewa ba wannan abubuwan akwai. Saboda ina tabbatar maka cewa da yawa waɗansu ba su san hanyar makabarta ba. Cikin 'ya'yan nan ba sa zuwa, ba su sani ba, ba san ma me ake a makabarta. Balle kuma mata. Balle mata a cikin wato yanayi. Abubuwan suna da yawa, matsalolin na so in tattauna waɗansu, amma dai in Allah ya so ya yarda ina ganin za mu samu lokaci wani lokaci sai mu tattauna waɗansu abubuwan waɗanda matsaloli ne muna fama da su, kuma sai mun canza tunaninnikanmu, mun canza tsarurrukan yadda muke bin waɗannan abubuwa, sannan abubuwan za su zamanto su. Amma ɗaya daga cikin abubuwan wannan juriya ɗin, ya zamanto mu yi ƙoƙari mu jure don mu canza waɗansu abubuwan, wani abu ne mai girma sosai. Imamun Nawawi, Allah ya mar rahama, ya yi dogon babi sosai, ya kakkawo hadisan da duk muke za mu zamanto muna buƙata akan waɗannan abubuwan. Haka nan za mu tsaya a nan. Kuma sati mai zuwa akwai abin nan lecture wanda za mu yi insha Allah, wanda muke sa ran insha Allah Dr. Nazir Inuwa zai zo ya gabatar mana bayanin azumi za a fara. Bai ban taken ba, amma dai na tabbatar wataƙila yau ko gobe zai bayar kuma za a saki sanarwa insha Allah wanda zai zamanto insha Allah daga nan wataƙila sati na sama ɗin ma muna sa rai insha Allah mu ƙara samun wani ya zo ya ƙara tunatar da mu akan waɗansu ɓangarorin abubuwan azumi wanda ya kamata mu. Ba wai lallai hukunce-hukunce ba, wannan halal wannan haramun ba shi. A'a, akwai waɗansu abubuwa sirrurrukan da ya kamata koyaushe mu yi azumi wannan shekarar ya za mu zamanto mun fi na shekarar da ta zamanto ta gabata. Kamar yadda nake faɗa, wato azumi abin da ake so mu koya takawa ne, ko la'allakum tattaqun. To wannan takawa kuma mataki mataki ne. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko Ubangiji subhanahu wataala ya ce inna akramakum indallahi atqa, manufa wanda ya fi takawa, manufa shi takawar hawa hawa ne. To kar kullum mu zamanto muna nan dundikirin a waje guda ɗaya, muna ta maimaita azumi da ibadar azumin a waje ɗaya ba tare da muna ƙara yin gaba ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya zame mana jagora a cikin waɗannan al'amura. Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a rayuwarmu. Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abubuwan da muke ji na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة.